Yadda likita ya yi lalata da wata mai jinya a asibiti a jihar Kwara. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kwara a ranar Juma'a ta bayyana yadda aka kama wani likita wanda ake zargi ya yi wa wata marar lafiya da ta zo neman magani a asibitinsa fyaɗe. Tun da farko dai 'yan sandan sun yi nasarar kama wannan likita kuma an gurfanar da shi a gaban kotu a ranar Laraba kan zargin laifin rashin ɗa'a da fyaɗe. Da yake gabatar da shi a yayin bayyana masu aikata muggan laifi a cikin jama'a, Kwamishinan 'Yan Sandan Jihar Kwara ya ce, da farko sun gurfanar da shi ne saboda saɓa dokar tsare mutane da ya yi. Ya ci gaba da bayyana cewa a baya an gurfanar da wanda ake zargi a gaban kuliya bisa ga zargin rashin ɗa'a da ya yi sanadiyyar mutuwar wani a asibitin. A cewarsa, tun daga farko dai majinyaciyar ta kunna wayarta ta danna a wurin rikodin don naɗar bayanan aikin tiyatar da likitan zai yi mata, amma shi bai sani ba. Daga baya bayan ta farka daga baccin bayan an yi mata tiyatar, inda ta tsinci kanta a tsirara, kuma a lokacin ta kunna full bidiyo ɗin ta gano cewa likitan ya yi lalata da ita ba a bisa ƙa'ida ba a lokacin da ake yin aikin. Bincike ya haifar da dawo da faifan bidiyon da aka yi jima'in don tabbatar da binciken lafiyar matar, inji shi.